Al'ummar jihar Katsina, yanzu dai kun gani, kusan duk wanda kuke gani yake takama dan ku, ba dan ku yake ba, dan kanshi yake yi. An ce wasu jigajigan PDP sun koma APC. Su wannan jigajigan ba su fito suka ce sun koma ba, sun ɓoye, suna da ta ido. Su ƙara su ma suna da ɗan kunya, sun san cewa abun kunya ne gare su su hito yau su ce ga su sun tafi APC. Daman su suka fara ruguza jihar nan da Najeriya, yanzu kuma sun tafi ga wasu da suka ba riƙon ƙwarya da ta da ruguza Najeriya, yanzu su ce sun koma can. Amma tambayan da nake yi, wa'anda aka ce sun koma, da an gaya mamu an ce barayi ne, azzalumai ne, sun yi sata, an kai su prison, an kai su duk kotuttukan da ake zuwa kotu a yaƙi ɓarawo maci amanar ƙasa. An dawo an ce mana an bari, ai ba su ba ne ba, an yafe masu. An ce to mun ji an yafe masu, ba barayi ba ne ba. Sun dawo sun ce mana kuma yanzu sun koma APC. Shin wai wane ne ke da gaskiya? Daman ƙarya aka yi mana, ko ƙage aka yi masu, ko wasa ake da hankalin al'ummar jihar Katsina? Shin kuɗaɗen da gwamnati ta kashe na zuwa kotuttuka ana biyan shari'a, nawa ne kuɗin nan? Kuma wane ne yanzu zai maido su, tunda daman wancan ƙarya ne, ƙage ne, ake wasa ake da hankalin mu? Ina za a samu wa'annan kuɗin a maida su? Kuɗin al'umma ne aka yi amfani da su aka bi abin ƙarya da ƙage. In ba haka ba ne ba, muna tsammani su fito, ko su yan PDP da suka koma APC, ko kuma su yan APC din, ko gwamnatin jihar Katsina ta fito ta gaya ma al'ummar jihar Katsina gaskiya al'amarin da aka yi na yaudarar da aka yi da cin amana al'umma da suka yi kan wannan shari'a kawai. Bayan wannan, a ɗaura gaban mulki a ba mahaukata, ko a ɗauka a ba ɗan 419 azzalimi, wanda duk inda aka san shi ɗan 419 cikin ma a takarar ma, in na gaya muku irin aikin 419 ɗin da ya za ku ji tsoro gaba ɗayanku. Ko ku ɗauka ku ba wanda shi daman ƙwaƙwalwar shi ma ta tsaya ta daina aiki. To wannan shine nake kiran ku ku gane, ku sani. Kuma wannan bayanin ya kulle komi da komi, cewa wani ya aiko ni ko wani nike ma aiki. Idan akwai wanda nike ma aiki ko wanda nike ga in ya rufa ma asiri ban yafe mashi ba, ya fito ya fallasa ya tona. Ko in wani ya bani naira ɗaya tashi wadda na amfana da ita ko menene, ba kuɗi na zo nema ba, bani tsoron talauci kuma bani tsoron kowa. Na fi tsoron Allah da komi, na fi son Allah akan komi da kowa. Abinda nike Allah ne nike bin umarnin shi ni da al'ummar jihar Katsina in yi jihadi domin su fita daga masifar da suke ciki. Kuma wannan na ɗaura shi, in Allah da zan ci gaba da shi, ba zan ƙasa a gwiwa ba, ba zan tsaya ba sai zaɓe ya dawo ba, zan ci gaba da wannan aikin. Kuma ina nan Katsina, kuma da ni za a yi shi, ko da zaɓe ko ba zaɓe, bi iznillahi ta'ala. Bare in Allah ya yarda, yanda na san sunna Allah, yanda Allah ke ba da mulki, zai ba mu mulkin nan domin mu fitar da al'ummar nan cikin masifa bi iznillah.